Sai masu kukan kera. Kukan kera kashi biyu ne, duka ana yi ne na mutuwa, amma wanda ya fi munin to mu ba ma yi sosai. Idan ɗan uwanka ya mutu, ko mahaifinka ko mahaifiyarka ko ma wane ne, Allah ya karɓi rayuwarsa, to kai ta zubar da hawaye, wannan daidai ne. Kai masa addu'o'i, gemunka ya jike shakaf da hawaye, rigarka ta jike, baiwar Allah hawaye ya jika miki jiki, duka daidai ne. Amma wayyo mun shiga uku, mun lalace, wayyo gidan nan shikenan, asirin gidan nan ya toru, katangar gidan nan ta rushe, wannan shi ma kukan kera ne, ba da kyau. Amma ainihin kukan kera wanda shari'a ta fi faɗa a kan shi, in an yi mutuwa to ba a yinsa sai bayan kwana 7, ko kuma ma a bari sai kwana 40. To shikenan lokacin 'ya'yan mutum na ko'ina ya sun gama zuwa. Misali a ce babban mutum ne, 'ya'ya da jikoki, to ranar 40 ɗin idan ta yi, ko ranar 7 idan ta yi, kowa ya gama zuwa, to sai a kai wa zabiya goron gayyata, ce muna son ki zo rana kaza, za a yi kukan mutuwan wani. Larabawa suna yin wannan. Wajejen Maiduguri ma da yake suna kan iyaka da su, su ma sukan nan taba. To sai ta zo waje kamar girman masallacin nan ko wanda ya fi nan, sai a sa mata kujera. Ita fa ba dangin iya ba na baba komai. Sai 'ya'ya su kewaye ta, 'ya'ya mata su kewaye su, jikoki, sai a sa ta a tsakiya. Can sai ka ji ta fara, sai ta kwalla wani irin ƙara, habawa gidan gaba ɗaya. A yi kamar minti 2 ana zubar da hawaye, ana kuka, mai ihu na yi, mai ƙara na yi. Can an jima sai ta ce mai kyauta, mai sadaka, wayo ya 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 ya. Sai kuma 'ya'ya da jikoki. To sai an wuni ana yi, an gaji, sai a sallame ta, kawo 'yan kwabbanta a bata da to shi ne niyaha. To shi ma wannan nau'i ne na kafirci. Yasa annabi ya ce anna'ihatu, wannan mata mai kukan kera, in lam tatub, in ta mutu har bata tuba ba, fa alaiha sirbalu min qatranin, za a yi mata wani katon fatari, za a cika shi da ruwan dalma. Wa dir'un min jarabin, za a mata wata shirgegiyar riga, za a cika ta da ruwan tagulla. In ya huce sai a sake zuba mata, in ya huce a sake zuba mata. Ka san ba a mutuwa a cikin sun la ya mutu fiha, shi dan wuta baya mutuwa. Da yana mutuwa da an zuba mutum ruwan dalma, ina jiki kuma? Mutum an zuba masa ruwan tagulla, ina kuma yake? Kashin ma ya ƙone yayi. To amma da yake shi dan wuta, wa yatihil mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit, ba a mutuwa. Allah ka zarma mu da wuta. To kaji ita ce wace wannan? Ita ce ake ce mata anna'iha, mai kukan kera. To mu kukan da muke a nan shine kukan kusan da irin wannan. In an cewa ne ya mutu, sai wani ya tsalle sama, sai ya duro, sai ya shuru. In ya ji ba a daga shi ba, sai ya daga kanshi. Ka san kukan mutuwa na ƙarya ne. Ɗaiɗai ne masu yin na gaskiya. Masu yin na gaskiya su ne masu sharɓan hawaye. Wasu mutane sun taho daga wani ƙauye za su je wani ƙauye, an musu mutuwa. Sun zo wani waje sai suka ce mu fara kuka daga nan. Ca nan yayi nisa. Ko bari sai mun je dan kurkusa, kar mu daɗe muna yi. Wani yana bin sa ba yake ji. Ya za ka ga mata sadab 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 ta taho, an sauke ta a nafe, tana zuwa daidai gaban ku sai ta shirin. Me yasa bata faɗa a nafe ba? Me yasa ba ce an bugo ya an ce wance ta suma a gidanta ba?
Mata ko suka bani amsa, suka ce ai bata tabbatar ba ne, sai da ta zo ta ga taron mutane. Allah ya kare mu.